Zuri'a Biyu, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 16. A littafin da ya gabata, littafi na 15, mun dakata daidai inda duk bayan saƙon sai ta duba agogo saboda tana da wajen zuwa. Gashi Fatima ta tafi kuma ba za ta iya ba hawa public transportation ba. Ta kusa awa ɗaya a wajen kafin nan ta hange shi manne da bakin gilashi. Yana tafiya yana bouncing. Gyara tsayuwa ta yi, ta riƙe ƙugu tana girgiza. Ya ƙaraso kusa da ita, ta fara ɓalɓale shi da masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. San ma bai kula ta ba don ya san ma yana buɗe baki zai iya ɗuɗɗura mata ashar ko ma ya rufe ta da duka. Ta gaji haka don ma kawai dai ta shiga mota, ya figi motan kamar zai tashi sama duk gudunta. Sanda wannan figan motan ya bata tsoro, ta yi muƙus a bayan mota cike da takaici. Yau ɗaya he was very bad. Ta yi ƙofa ta ce, "Zan yi maganin ka ne, ɗan matsiyata kawai." A littafin da gabata a wurin ɗan matsiyata muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tsaf Shamsuddin ya ji ta, sai dai kawai ya yi banza tare da kunna rediyon mota, ya ƙura volume yana bin waƙan. Sai ƙofa take yi, ta rasa ma me ya kamata ma ta yi mishi ta huce. Ya canza mata gaba ɗaya ma kamar ma ba shi ne ba direbanta mai yawan fara'a, mai son yabonta ko da kuma ba ta yi abun yabo ba. Rana tsaka ya canza ya zame mata dodo. Takaici na cinta a cikin zuciya, gani take ita da motan da za a mata iko. Ta ce, "Kai dan matsiyata, kashe waƙan nan yanzun nan ma tun kafin ranka ya ɓaci." Magana take tana ta yi ina tsabagen ɓacin rai ma yayi kamar ma bai ji me take yi ba. Ta kuma buɗe murya ta ce, "Kai direba, da kai nake yi magana. You want to try my patience? Ina baka umarni ka kashe waƙan nan yanzu ko?" Ganin ya manna mata hauka yasa ta fara tunanin abun yi, kamar ma ta rufe shi da duka take ji. Can ta ciro takalmin nata da ta saba, kasancewar takalmi mai igiya ne. The process of kwancewa ya ganta, ya yi ƙofa kawai yana girgiza kai. Da sauri ya yi gefen hanya ya yi fakin daidai cire takalmi, ta nufi ƙeyan shi da takalmi. Cikin zafin nama ya zo ya riƙe hannunta da ƙarfi ya matse. Kokowar ƙwacewa ta yi ta kasa, ga hannunta ta haɗa da agogo, kuma ya haɗa da agogon ya matse mata. Ta fara ɗura mishi ashar, ta ce, "Ɗan iska, ɗan matsiyata, akan me kana aiki a ƙarƙashina zaka dinga min iko, kuma in ce ma ga abin da nake so ka ƙi? Baka isa ba wallahi. Ko ubanka ne ya siya min motar ma ba za ka min wannan ikon ba. Yau ɗin nan za ka bar aikin nan, in ya so ka koma siyar da abinci." Bom ya buge mata baki da bayan hannu, ta kurma ihu da ƙarfi kamar wacce aka fasawa kai. Kuka take sosai tana ci gaba da zagin shi. Zuba mata ido yayi yana kallonta, yana jin daɗin fitan hawaye akan fuskanta. Ya yi mamaki yadda santa ya fice mishi a lokaci ɗaya. Sai dai kan in ya tuna da san da yake wa mahaifin shi sai ya gama ba abin mamaki ba ne. Duk duniya ba wanda zai iya haɗawa da mahaifin shi. Sanda ma ya gaji dan kanshi ne kafin ya sake ta, ya nuna ta da yatsa ya ce, "In kika kuma gigin ɗaura dattin hannunkin nan a jikina ko, sai na rotsa miki kai. Kuma laso wani kika kuma zagin ubana sai na koya miki hankali, mahaukaciya kawai mara tarbiya." Hannu ta ɗaura a kai tana ruskar kuka kamar ma ƙaramar yarinya. Ya tayar da mota. Suna isa gida bai gama fakin ba ta ɓalle murfin mota ta fice da gudu. Ko jakanta ma bata ɗauka ba. Murmushi yayi ya ɗauko jakan ya bi ta da shi. Dadi yana zaune a falo, ta faɗi a jikin shi tana kuka. Hankalin shi da ya ɗan tashi, ya duburburce yana tambayanta abin da ya same ta. Shamsuddin ya shigo da sallama riƙe da jakanta, fuska ɗauke da mamaki. "Me ya same ta, Shamsuddin?" Alhaji ya tambaye shi. "Babu komai Alhaji, na ɗauko ta daga makaranta lafiya lau, tana ta zagi na don na zage ta. Don na gaza fitowa, ta fito dai kawai bata same ni ba. Ban kula ta ba har ma ta gaji dan kanta ta shine fa wai ina saka rediyo a mota fa ta cire takalmi za ta kwaɗa min. Na riƙe shi kenan ta fara kuka. Kuma fa ta yi shiru, muna shigowa ne ta saka wani kukan." Alhaji Almustapha ya ɓata rai ya ce, "Haba princess, wai me ke damun ki ne yanzu? Me amfanin kukan da zaki sakawa kanki ciwon kai a banza?" Ta ce, "Daddy, ƙarya ke in ina." Ya hana ta ƙarasa tsabagen ɓacin rai kamar ma inda ya saba mata. Sai kuma ma ta fashe da kukan takaici. Momi ta hau mata faɗa kamar ma za ta rufe ta da doka.
Fahad da shigowan shi kenan daga makaranta ya keɓe baki yana kallon abin mamaki, ya ce, "To, wata sabuwa yau kuma har da kuka kamar wacce ma aka kashe. Lalle kina da aiki ya Farida, sai ki ta yi tunda da kin ga za ki iya yi, ni ko me ma zai saka ki kuka ana zaune lafiya?" Ya taɓe baki zai yi ɗaki, ta cire takalmi kafanta ta cikin mugun zuciya ta jefe shi da shi, ya same shi a baya. La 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 la, ya faɗa yana juyawa ya ce, "Daddy, kana ganin ta ko? Me ne mata? Allah ya isa ban yafe ba, kuma ma kika ƙara taɓa ni ramawa zan yi, tunda dai ba kya da girma sai na jikinki." Daddy ya daka mishi tsawa akan yayi shiru. Yaron ya ce, "Daddy, kana ɗaure mata gindi, Allah ya sa ma kar ma ta baka kunya dai." Momi ta ce, "Shamsuddin, ajiye jakanka tafi abinka." A ladabce ya ajiye jakan shi ya waje. Sai da Paris ta ɗauko ta sauko don kulle kanta ma ta a ɗaki, sai sauƙi ajiyar zuciya take yi yayin da take jin wani ɗaci-ɗaci a cikin ranta. Bayan ta fito take gaya wa dadinta abin da ya faru, ya yi shiru yana kallon ta, can ya ce, "Princess, gaskiya ban yadda yaron nan zai iya yin abun nan ba, don a ganin shi gashi nan kina kallon mutum natsatse ta wurin rantse-rantse cewa har buga mata ma baki yayi." Ya shiga tunani, a ganin shi dai bayan da za a yi Shamsuddin ya samu courage ɗin buga mata baki, don yaron akwai natsuwa ba kaɗan ba, ya dai barta akan tana da dalilin yi mishi sharri. Ta katse mishi tunani da cewa, "Gaskiya Daddy, ka kore shi a aiki kawai dai ka bani mota na, na yi maka alkawari ba zan sake tuƙi na ganganci ba, I promise." Take ya ɗaure fuska ya ce, "I knew it. Wato shi ya sa ma kika mishi sharri don ki samu ma dalilin da zan baki mota ko? To ba zai yiwu ba. Ki sani in har yaron nan ya tafi sai dai mu dinga rage miki hanya. Babu ke babu hawa mota, da bakin ki kika min alkawarin shine ƙarshe, don haka ma ba na son musu. I hope kin fahimce ni. No more complaints again." Ya tashi ya bar falon. Ganin hakan ta fashe da ihu ta faɗi a ƙasa tana ta kuka tana ta tumurmusa kafanta a ƙasa. Fa'iza ce ta shigo, tsayawa ta tana kallon ikon Allah. Momi ta miƙe ta bar wajen. Sai ga Fari ya fito, ganin ta a ƙasa ya tabe baki ya ce, "Fa'iza, anya wannan yayar take ma ba ta kamu da ciwon taɓin hankali ba kuwa, ko dai ta yi gamo ne?" Ya kece da dariya, ya cire wayar shi ya fara ɗaukan ta bidiyo, ya ce, "Bari ma samu abun update a Facebook yau." Yana dariyan iskanci cak ta tsaya, tsalle ɗaya na biyu kawai ta riko shi, shaƙe shi ta da iya ƙarfinta sai ka ce ma ba mace ba. Ta ce, "I hate you, Fat, wallahi na tsane ka, zan iya kashe ka da baka fito a ɗan uwana ba, dan ba na son ka, zan iya kashe ka." Faɗi yana ƙoƙarin ƙwacewa ya kasa, can muryar shi na rawa dan ya sha matsa ya ce, "Fa'iza, ban taɓa ji a jikina ke yar uwata bace, saboda san ma baki da halin kirki irin na familin mu. Yanda ma baki so na haka ni ma ban taɓa son ki ba, kuma ban taɓa son ƴan uwan taka ma ni da ke ba. Kawai dai ki bincika ko tsintanki ma aka yi saboda banzan halinki, ban sani ba." Faris sai kukan kura ta yi sama da shi tana nana shi da ƙasa tana ta iyo kamar ma mai faɗa ma da wani abokin gaba. Faɗi ya yi mamakin ƙarfin Farida dan ma bai taɓa yadda sun haɗa jiki ba, sai dai kawai ya tsokane ta ya gudu. Idon shi ne ya jajja ya firfito, duk abin da take hannunta na wuyan shi. Numfashin shi ya fara ɗaukewa, ya fara numfashi sama-sama. Ganin hakan Fa'iza ta kwala ihu tana kiran Momi. Ai da gudu dukkaninsu suka fito. Wajen da Farida ta yarda faɗin ne tana mishi dukan maza suka nufo. Momi ta fara dukanta don ganin inda ta canza mishi kamanni. Daddy kuma ƙoƙarin ƙwatar hannunta a wuyan shi take, amma ina, kamar ma ba ita kaɗai ta riƙe shi ba. Har yanzu ihun ɓacin rai take idonta a rufe. Momi ta yi kicin da gudu ta ɗauko muciya ta daka mata. Za ta raɗa mata Paris kenan. Idan Daddy ya yi wajen cikin zafin nama ma ya tare kwas ya sauka kan ƙashin hannun shi. Ya saka ƙaramin ƙara don azaba saboda muciyan ya buge shi sosai. Ya saka ɗayan hannun ya ƙwace muciyan. Momi ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku ni, Amina za ta kashe min yaro. Alhaji, ba za ka yi wani abu a kai ba, kana ganin za ta kashe maka magaji, na shiga uku." Kuka take iya ƙarfinta, hawaye na fita ko ta ina akan fuskarta. Zuwan wannan lokaci Fat ko numfashi baya iya yi, da alama ma ya suma. Faiza ta yi kukan kura ta buge Farida suka faɗi ƙasa gaba ɗaya. Farida ta rufe ta da duka, ita ma tana ta ramawa. Mumi ta hau taya Faiza suna dukan Farida tare. Daddy da hannun shi ke mishi mugun ciwo ya lallaba ya kamo Mumi ya ɗaga ta daga kan Farida ya janye Faridan. Faiza na sauƙi ajiyan zuciya ta ce, "Wallahi Farida na tsane ki, ba na son ki, daga yau ke ba 'yar uwarmu ba ce. Ba ma son ki don ba kya son mu. Da ana canza ɗan uwa da tuni mun canza ki."
Mu da gidan ubanmu kin hana mu sakewa, kin kanainaye komai sai abin da kike so ake. Kin nisanta mahaifinmu da mu, kin janye shi, ke kaɗai yake so yake nuna miki kulawa, hatta ƙananan ƙannenmu ma kin hana su jin daɗin ubansu. Ga wannan yarinyar jinjira da ita kin hana ta jin daɗin mahaifinta, kin hana ta sakewa a gidan nan, duk inda ma ta ganki ma za ta rikice ta fara neman hanyar gudu. Allah ya isa nisanta mu da mahaifinmu da kika yi, Allah ya isa hana mu jin daɗin mahaifinmu da kika yi. Ta yi wajen Fahad da ke kwance, baki da hanci duk ya biya yana fitar da jini. Momi ta riƙe shi tana ta kuka. Salim da ke laɓe a gefe yana kuka ya ce, "Yaya Farida, me yasa ma kika tsane mu ne? Ba kya son mu, mu ma ba ma son ki. Ni ya Fa'iza ce kawai yar uwata, ba na son ki." Ya faɗi jikin Momi yana ta kuka. Can ya fara girgiza Fahad ya ce, "Fahad, ka tashi mu bar musu gidansu, gidan Hajiya Inna za mu koma mu bar su da babanta." Fa'iza ta ɗauko ki ta ce, "Momi, ɗauke shi mu kai shi asibiti." Da sauri Momi ta fara ƙoƙarin kinkimar shi ta kasa. Fa'iza ta zo ta tsaya suka saka shi a mota har da Salim ɗin suka nufi asibiti. Daga Daɗi har Farida ba wanda ya sake motsawa a wajen. Farida takaicin yaran take ji, ji take kamar ma ta ɗauko wuƙa kawai ta sossoke su kowa ya mutu. Dadi kuma mamakin maganganun yaran ne ya kashe shi. Paris ta yi ihu ta fisge hannunta a jikin na Daɗi cikin fushi ta fashe da kuka ta fara ɗaga duk abin da ke kusa da ita tana fasawa. Side stool ɗin gilas ta ɗaga ta buga a talabishin ɗin da ke kunne. Tarwatsewa tibin yayi, wani wuta da ƙara ya biyo baya. Ta yi dining area da gudu tana kuka haɗe da ihu, idon ta a rufe ta nufi show glass ɗin dining ɗin ta tura da ƙarfi ya faɗi ƙasa, jika ke tas saboda plate da cups da ke jere a kai. Ta nufi kicin ɗin nan ma duk abin hannunta da ta samu kawai fasawa take. Daɗi na tsaye riƙe da hannu yana son ma hana Farida ya kasa, ji yake kamar ma an cire mishi lakka a jiki. Can wani abu ya soke shi a ƙirji, da sauri ya dafe ƙirjin shi da ɗayan hannu yana mayar da numfashi. Malam Idi mai gadi tun da tun fara hayaniyansu suna nan a tsaye suna leƙe, suna shigowa suna tsoron rashin mutuncin Paris. Ganin Fahad a kwance cikin mawuyacin hali ne yasa yayi saurin kiran wayan Shamsuddin ɗin ya zo ya kai shi asibitin. Fitowa da Fahad ɗin da aka yi, Fahad ya so kiran shi ya ce kawai dai bari sai kuma namban. Sai bai samu namban ba. Dadi na dafe da ƙirji Shamsuddin ya shigo ciki da gudu, masu gadi suka rufa mishi baya. Wajen Daɗi ya nufa da sauri ya riƙe shi, Daɗi cikin azaba ya ƙoƙarin cewa, "Princess za ta ji wa kanta ciwo, ka taimake ta." Da sauri ya yi kicin ɗin inda ya jiyo ƙaran fashewan abubuwa ya ce, "Malam Idi, kai min shi mota." Yana shiga ya ga inda ta yi da kicin ɗin sai hauka take kamar ma wacce ma ta samu taɓin hankali. Da sauri ya wajen ta yi riƙe kafaɗan ta ya juyo da ita. Rufe shi da suka yi tana cewa, "Ku bar ni in mutu tunda dai kowa baya sona." Dagewa ya zabga mata mari ya kuma zabga mata ɗaya a ɓangaren. Take ta natsu ta dawo cikin hayyacinta. Zuba mishi ido ta yi cikin tsantsar tsana ta kuma ɗauko wuƙa ta yo kan shi. Da sauri ya yi sauri riƙe ta cikin zafin nama ya ƙunshe hannun shi ya kama ya ɗaura mata naushi. Ta tsorata ta rufe fuska da hannayenta ta durƙusa a gaban shi. Can me ya tuno sai ya sauke hannuwan shi bai mata dukan ba. A bango ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi in na kama dukanki zan iya sumar da ke yanzu don na tsane ki tsana mai yawa, banza mai bakin hali kawai." Ya tunkuɗe ta waje. Mai aikin da ta kulle kanta a ɗaki ne ko in ce a store tana ganin an fitar da Paris ta riƙe baki cikin tsoro ta fito tana zance ita kaɗai. "Anya yarinyar nan bata da taɓin hankali kuwa? Na rashin kunya ba." Sanda ya kai ta ɗakinta kafin nan ya tura ta ciki da ƙarfi ya hankaɗe ta ta faɗi a gado ya cire kiɗin yana kaɗawa ya ce, "Ke ki kashe kanki ke kaɗai a ɗakin uban kowa ma ya huta, mahaukaciya kawai." Ya kulle ta ta baya. Ihu ta saka tana buga ƙofa da ƙarfi tana ɗura mishi ashar. A mota ya same su ya ce ina suka ajiye kiɗin. Mai gadi ne ya miƙa mishi ya ce, "Dama ban ma ba su ba tun da ka dawo min da shi." Da sauri ya figi motan ya bar gidan. Asibitin da suka saba zuwa ya kai shi, nan dai aka kai Fahad shi ma. Cikin sauri aka karɓe shi aka ashe shi kan targaɗe ne a hannun shi. Aka gyara mishi aka duba jinin shi ya hau sosai. Allurai dai aka mishi ya yi calming ɗin shi. Ya samu natsuwa. Wayan Fa'iza ya kira, luckily kuma ta fito da shi tana picking ya tambaye ta ina suke. Yana zuwa ya ga Momi shame shame cikin hawaye sai girgiza kafa take yi ta ciza leɓe da ƙarfi har ya fashe.
Amma zafin zuciya da take cikin tashin hankali ya hana mata ji zafin leɓen nata, ta kasa sakewa. Bakin gado Shamsuddin ya nufa yana kallon Fahad da ke numfashi a hankali yana wuce, amma da dukkanin alama baccin wahala yake yi. Fa'iza ta yi fuskan tausayi ta ce, Kaga inda ma mutuniyar taka ta ji wa Fahad ciwo ko?" Ɗaga mata hannuwa ta yi shiru ya fito suka bar ɗakin ya ce, "Fa'iza, ba ki ga halin da Momi ke ciki ba ne? Please ki kwantar mata da hankali ta ji da ɗaya, kar abun ya yi mata yawa." Fa'iza ta share hawaye da bayan hannuwa ta ce, "Shamsuddin, wallahi Momi tausayi take bani. Farida tana saka ta cikin damuwa sosai, ita kenan kullum cikin damuwa. Ji take kamar ma Faridan ta mutu kowa ya huta, ko hankalin Daɗi zai dawo wajen mu. Tun muna yaran mu ban san daɗin mahaifi ba sai abun da ta ce. Bana jin Farida a raina, ji nake kamar ma ba 'yar uwata ba." Hawaye ya zubo daga idonta, jikin Shamsuddin ya yi sanyi, ji yake kamar ma ya kamo ta ya rarrashe ta kuma ma ya share mata hawaye, sai dai kan babu hali. Ya saka hannuwa a labban shi ya ce, "It is okay, kar ki damu, komai zai daidaita insha Allahu. Ku taya mu da addu'a. Ki taya mahaifiyarki da addu'a, Allah ya shirye ta. Ina ganin rawar kan sabon girma ne, za ta yi hankali ta daina, kin ji?" Fa'iza ta kuma ɓata rai ta ce, "Wani irin sabon girma? Farida yayata ce fa, me yasa ni bana yin hakan sai ita? Halinta ne kawai dai, tun tana ƙarama haka take, da za ta canza tunani da ta canza. Ta addabe mu a gidan nan, hatta masu aikin gidan nan sun tsane ta." Sun jima sosai a wajen har hiran nasu ya dawo na rayuwa. Daɗi sosai Fa'iza ta ji don lokacin da ta samu da Shamsuddin ɗin ba ƙaramin nuna alamar kulawa a gare su yayi ba. Suka je wajen Daɗi, suka je suka ga jikin shi. Shamsuddin ya ce, "Hajiya Fa'iza, zan tafi gida, kin ga dare yayi, ƙarfe 10 ta wuce." Fa'iza ta ɓata rai ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzu sai ka tafi ka bar ni ni kaɗai in yi ta tunani? Don Allah ka tsaya ka ji, ko da zuwa ƙarfe 12 ne." Ya zaro ido ya ce, "Ba zan samu abun hawa ba fa." Ta ce, "Sai ka tafi da motan da zaka dawo da shi, tunda dai da safe zaka zo." Ya ce, "Ba ruwana, kar mai motan ta ji min ciwo, tunda dai ƙarfin tsiya ne da ita, har ma ta iya dukan mai ƙarfi, ni kuma ma ai ba auki ba ne da ni," ya faɗa cikin zuciya. Da kuma alaman tsokana. Ta fashe da dariya ta ce, "Kai ɗin ne mai mara auki ba mai auki ba? Kalle ka fa, buƙe da kai har ma da ‘yar tumbinka." Shamsuddin ya shafa cikin shi ya ce, "A'a, ban da sharri, ina na ga tumbi ni? Kina ganin ciki na kamar ma ban taɓa cin abinci ba." Haka dai suka yi ta hira sosai, ta kira sunan shi a hankali bai amsa mata ba. Ya ɗago kai ya kalle ta don jin seriousness a muryanta. Ta ciza labban ƙasa ta ce, "Akwai maganan da nake so mu yi mai muhimmanci in dai har ka samu lokaci." Shiru yayi na ɗan lokaci yana tunanin meye maganar haka take so su yi. Can dai ya ce, "To ba matsala, Allah Ubangiji ya ba mu dama." Bai bar asibitin ba sai ƙarfe 12 na dare. A tuɓur ya ƙi tafiya da motan, ba inda Fa'iza ba ta yi ba. Ya ce, "Ake anguwanmu ghetto ne, ba inda mota zai shiga. Kar in ajiye wa boss mota a sace ta lakaɗa min duka." Fa'iza ta fashe da dariya ta ce, "You are very funny, Shamsuddin, gashi ma daga zuwan ma har ma ka sa duk damuwa na ya tafi. Allah ya bar mu tare." Ya ɗaga kai ya kalle ta da sauri ta sauke kai ƙasa tana wasa da yatsun hannunta cikin kunya. Bata san lokacin da maganan ya kubce mata ba. Sanda ta tabbatar ya samu abun hawa ta bar wajen nan ma kan sanda ta gama yayi nisa ta sauke ajiyar zuciya tana kama ƙirjinta ta koma ciki cikin farin ciki sosai. Tana koma ɗaki ta ga Momi akan dadduma, hannunta a sama tana roƙon Ubangiji yafiya tana hawaye. "Ya Allah ka yafe min, na saɓa maka, na yi nadama, ya Allah ka yafe min, kar ka hukunta ni ta inda ma ba zan iya ɗauka ba. Ni mai rauni ce, Allah ka tausaya min ba don halina ba, ya Allah ka shiryar min da Farida, ka kawo mata miji na gari ta sauna cikin iyalanta ita ma. Allah ni ce na saɓe ka, kar ka hukunta ni daidai da laifina, ka sassauta min, ka shiryi Farida albarkacin sunayenka kyawawa." Cak Fa'iza ta tsaya tana kallon mahaifiyarta baki a buɗe cikin tsananin tsoro da mamaki. Kar dai abin da take tunani gaskiya ne, me Momi da Daɗi suke ɓoyewa akan Farida? Me Hajiya Inna take nufi da kalamanta akan Farida? Me ‘yar uwar Daɗi ke nufi akan nata kalaman? Shafa Momi ta yi ta miƙe. Oh, shafa Momi ta yi ta miƙe, idonta ya yi ja kamar ma wacce ma ta haɗiye garwashin wuta. Cak ta tsaya ganin Fa'iza tsaye, jikinta ya fara rawa, ƙura mata ido ta yi kawai rashin gaskiya ne akan fuskanta ta gani.
Ga kuma tashin hankali. Fa'iza ta waske ta ƙaraso kusa da ita cikin tausayawa mahaifiyar tata, ta riƙe mata kafaɗa ta ce, "Momi, dan Allah ki daina damun kanki akan ya Farida. Addu'a kawai take da buƙata. Yanzu ga Daɗi can a kwance, jinin shi ma ya hau sosai, har ma ana tunanin ma in ya fi haka hawa to zai iya kamuwa da stroke duk akan Farida. Ya kamata gaba ɗaya mu fita harkanta, inda ma ba za ta tayar muku da hankali ba, gaba ɗaya a nisantar da ita." Momi ta wayance ta fara naɗe da duma, hawaye mai zafi yana karamya a idanuwanta. Ta faki idon Fa'iza ta share hawaye ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" Fa'iza ta kwantar da kanta a kafaɗun mominta tana shafa ta ce, "Momi, bawa baya taɓa wuce ƙaddaran shi." Momi ta juye da sauri tana kallon ta, gabanta na tsananta faɗuwa. Ta ci gaba da cewa, "Momi, Farida ita ce naki ƙaddaran, sai ki ta mata addu'a Allah Ubangiji ya shirye ta. Kina ganin Allah zai baki lafiya da arziki da 'ya'ya, duk abin da kike da buƙata ya kasa jarabtar ki ne? Dole Allah ya jarabce ki, dole Allah ya jarabci duk wani mumini. Ki ɗauki Farida a matsayin naki ƙaddaran, sai ki dage dan ganin kin cinye jarabawan. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki kwanta haka nan." Ta nufi gado ta bar momi daskare. Ta ɗare gado da ke gefen na faɗin ta kwanta, ta mayar da kai bango tana tunanin addu'an momi, hawaye na zubo mata. Ɓangaren Shamsuddin kuwa, Shamsuddin na isa gida ya tarar da mahaifin shi a ƙofar gida yana jiran shi. Hankali a tashe ce, "Ina ka tsaya ne? Ka ɗaga mana hankali, ba wanda ya rintsa a gidan nan, kuma ka kashe wayanka." Shamsuddin ya karanta wa mahaifin shi duk abin da ya faru, babu abin da ya ɓoye masa. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah sarki bawan Allah, Allah ya jarabce shi da hatsabibiyar yarinya da za ta iya zama ajalin shi. Allah ya shirye ta." Suka shige gida. Bayan sun gaisa da mahaifiyar shi ne ya yi mata bayanin wucewa ɗakinsa ya fara rage kayan jikin shi. Ya ja makullin ɗakin Paris a aljihun shi ya ji ta. Ya zaro ido waje ce, "Na shiga uku. Na bar yarinyar mutane kulle a ɗaki, dole sai gobe kenan." Can ko me ya tuna, murmushi ya kubce mishi ya ce, "Ja'ira, punishment ɗinta kenan, gobe ma ta ƙara, ba wani uzuri." Tunanin Fa'iza ya dinga yi a daren. A ɗaya ɓangaren kuma, duk da tsananin haushi da tsanar Farida da ke ran shi, ya lura akwai soyayyar ta kwance a cikin zuciyar shi. Gajeren tsaki ya ja ya ce, "Allah ya tsine wa soyayyan da bata san ma inda ya dace ta je ba." Da ƙyar dai bacci ya ɗebe shi. Washe gari sai kusan ƙarfe 10 ya je gidansu Paris, ya saka key ya buɗe ƙofa. Can a ƙarshen gado ya hange ta, ta zauna ta tanƙwashe ƙafa tana jijjiga jikinta. Gashin kanta ya hargitse sosai, dariya ne ya kama shi ya ce, "Ja'ira, da alama kin ji jiki ko?" Ya sake cewa, "Ke mahaukaciya, kin ci abinci kuwa?" Daga kanta tai ta kalle shi, sanda ma ya firgita ganin inda idonta ya dawo, gaba ɗaya kamanninta ma ya sauya kamar ma ba ita ba. Ya ɗaga mata gira ya ce, "Yes, da ke nake mahaukaciya. Dama kina da maraba da mahaukaciya ne? Kin saka ƙannenki da babanki shiga mawuyacin hali, suna kwance a asibiti ba su san ma wanda ke kansu ba. Ga mahaifiyarki kin saka ta cikin tashin hankali, in banda zubar miki da hawaye babu abin da take yi. Ai kin shiga uku ke Farida, kin saka iyayenki zubar da hawaye sau babu adadi. Ina jin tausayin lokacin da Allah zai tashe ki, zai tashi kama ki ke ma, don kuwa ƙarshen ki ba zai yi kyawu ba da alama. Ya dai kamata dai ki wa kanki faɗa, ki nemi yafiyar su, ki canza hali tun kafin lokaci da na sani ma zai iya ƙure miki ya ƙure miki." Kallon shi take, zuciyarta na tafarfasa kamar ma an hura mata garwashi. Ta rasa ma me za ta yi mishi ma ta wuce haka kawai dai wani banzan talaka ma ya zo har gidansu ya takura ta, har ma mari da kuma ma kullewa ɗaki. Shi kuwa kallon ta yake kamar ma ya san ma tunanin me take, ya ce, "Yes, kuma ma ba yadda kika iya da ni, na zame miki ciwon ido." Ya fice a ɗakin ya barta. Dadi na farkawa da zancen Farida a bakin shi ya tashi yana tambayan halin da take ciki. Aka kira likita, bayan ya zo ne ya ce don Allah a kira mishi wani daga gida. Fa'iza aka kira, tana zuwa ta nufi wajen shi da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "Fa'iza, kin san halin da uwarki take ciki kuwa? Don Allah kar ku barta ta cutar da kanta, kin san halinta da fushi da zuciya." Take Fa'iza ta ɗaure fuska ta kawar da kanta gefe, hannunta ya kuma damƙewa, ta juya ta ce, "Haba haba Daɗi, yanzu fa yanzu fa." Take Fa'iza ta ɗaure fuska ta kawar da kanta gefe, hannunta ya kuma damƙewa, ta juyo ta ce, "Haba Daɗi, yanzu ba ta Fahad kake ba?
Da Farida ta sumar sai ita da ke ita kaɗai ce ya a wajenka ko? Ya ce, don Allah ki yi haƙuri, ba haka ba ne, na san ma kuna tare da Fahad ne, ita kuma ba kowa a wajenta, kuma ma za ta iya illata kanta. Don Allah ki taimaka min ki je gida ki dubo min lafiyanta. Faiza ta haɗe yawun takaici ta ce, to insha Allahu zan je, Allah ya miki albarka, ya faɗa yana mayar da fuska gefe cikin kunya ya ce, ya jikin Fahad ɗin? Da sauƙi, ta bashi amsa taƙaice. Kwanan Daɗi 2 aka sallame shi, Fahad kuma san da ya kwana 4 ko da ma suka koma gida, Farida bata kula kowa ba, ta daɗin ma kuma ta daina cin abinci, sanda ma Daɗi yayi da gaske ya shawo kanta ta fara cin abinci. Yaran gidan da Momi ko kallon arziki ba sa mata. Sanda Faris ta yi sati guda kafin nan ta koma makaranta da sabon iskanci, don zuciyanta ya kuma bushewa ne, tana ganin ya kamata ma ta zage ta yi maganin duk wanda ma zai kawo mata wargi ko wane ne kuwa. Shamsuddin in ya zo ya ɗaukanta ba wanda yake kallon wani, ta yi ƙofa a ranta ta ce, kai ne mutum na farko da zan gyara wa zama sai banzan malamin nan. Ta ciro waya a jaka ta danna wa Bukson kira. Mai kyau, abin da ya faɗa kenan yana ɗaga waya. Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, kana ina? Ina son mu haɗu a bayan library yanzun nan. An gama hajiya ta, yanzun nan kuwa. Ya kashe wayan, ta yi ƙaramin murmushi cikin jin daɗi tana ƙara ayyana abin da ke ranta. Babbar magana, wai an ce ɗan sanda ya ga gawar soja. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba wanda za su zo tare kamar yadda na sanar da ku. Ina fatan dai karatun ya fara fita ba kamar kwana biyun nan ba, ko in ce kwanaki masu yawa ba. Saboda haka kamar da na sanar da ku, insha Allahu mun dawo kenan kuma babu tafiya in ba wani dalili ba. Sai in ce sai mun haɗa littafi na gaba kamar da na sanar da ku. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Zuri'a biyu kenan, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga bayan Allah nan mutane 11. Membobi kuma na mu da masoyanmu kamar yadda na sanar da ku a baya. Tabbas haka yake, su ne suka ɗauki nauyin labarin kuma guda uku suka ɗauka. Kuma insha Allahu duka za su zo ɗaya bayan ɗaya, ko in ce ɗaya ya zo ga na biyu nan. Jama'ar da suka ɗauki nauyin labarin nan su ne dai Maman Khadija Kano, sai Zulaihat Shu'aibu Sokoto, ƙaramar hukumar Gwadabawa, sai Aisha Muhammad Sani ita ma kuma Sokoto a ƙaramar hukumar Gwadabawa, sai Hawwa'u Muhammad Saudi Arabia, sai Harira Isa, sai Aisha Abubakar Oyo, sai Maman Ansar Niger ƙaramar hukumar Kwantagora, sai Hajara Benue, sai Maryam Abuja ita ce kuma, sai kuma Fati Umar Kotono tare da Maman Fati daga garin Lagos. Waɗannan bayan Allah su ne suka ɗauki nauyin waɗannan labaran kamar yadda na sanar da ku. Za mu yi kuma goron sallah a littafin ya ma sunan shi Hamda ko, wanda ni da kaina na ɗauko muku labarin domin goron sallah kacokam ga masoya. Saboda haka insha Allah gari by gari, gari by gari zan kira in Allah ya yarda, ga waɗanda Allah ya bani ikon kira kenan. Na gode.